Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau mun zo da cigaban darasin da muka fara na aji ɗaya. Mun ce za mu yi bayani ne akan tense a darasin da ya gabata. Wannan zai zama darasi ne na aji ɗaya, zai zama lesson 3 bayan lesson 1. Idan ba ka ga lesson 1 ba, ka je ka gani domacin yadda muka shirya abun aji ɗaya na shafan aji biyu, ma'ana abun da muka yi a aji ɗaya za mu yi shi a aji biyu. To haka kuma abun da muka yi a lesson 1 za mu ɗora ne a kan shi a lesson 3. Domacin ka fahimce mu da kyau, ka je ka dubi lesson 3. Sorry, ka kalli lesson 2, I mean. To, idan muka zo muka dubi tense, idan aka ce tense ana magana ne akan verb da aka jujjuya, aka ɗan ƙaƙƙara, aka ɗan sassaita bisa la'akari da lokaci. To, abun da nake nufi shi ne, kamar wurin cewa ka yi abu da za ka yi abu da ina ko kuma da kana yin abu. Duka abu ne kake yi amma ka ce ka yi abu, ma'ana ka gama yin wannan abu. Kuma ka zo ka ce zan yi abu, ma'ana za ka zo ka yi abun a gaba, ma'ana ba ka yi ba yanzu. Sannan kuma kana yin abun. To wannan shi ne abun da tense zai koya maka. A Turanci ɗin ka ware can da can da can, ko kuma in ce yanzu, jiya ko kuma baya da gaba. Kalaman Turanci suna nan da yawa, sai dai da yawa, lokuta da yawa kalmar Turanci ɗaya ta kasu kashi kusan uku zuwa huɗu, wani lokacin biyu, waɗanda suna aiki daban-daban. Waɗannan aiki wurare daban-daban da suke yi kuma ya zo ne sanadiyyan yadda aka yi bayani, yadda suke bayani ɗin ya nuna lokaci daban-daban. Misali, wannan zai ce yanzu, wannan zai ce ɗazu, wannan zai ce gobe. Wurin cewa haka ɗin dole kana buƙatan kalma ɗaya ka raba uku. To yawan kalaman Turanci gaba ɗaya za ka ga inda ka san wannan past tense da sauransu ɗin, sai ka ga kalma ɗaya misali uku a cikin dictionary. Misali a ce yanzu dictionary ka kenan, in ka ɗauka verbs na ciki gabaki ɗayansu a ce sun kai in ce 100. To kusan in ce 20 ne, sauran duka copying tenses na sauran ne. Ma'ana in an yi past tense sai ka zo ka samu present tense, sai ka zo ka samu future tense a wurin guda ɗaya ko kuma in ce a wuri guda ɗaya. To don haka tense yana ɗaya daga cikin abun da za ka sani domacin ka tattari ko kuma in ce ka tattali kalamai da yawa. Domacin zai sa ka gane ashe kalmar nan ita ce a can, ita ce a can da sauransu. To, tense muna da su kashi-kashi. Na farko akwai present tense. Present tense. Bari mu ce present tense. Sannan muna da past, sai mu ce tense. Fata ana gane rubutun. Sannan kuma muna da future tense, future tense, future tense, future tense. Me ake nufi da wannan shi ne, present tense na magana akan abun da ke aukuwa a halin yanzu. Past tense na magana abun da ya auku a lokacin da ya wuce. Sannan future tense yana magana akan lokacin da zai zo. Me bambancin misalin kowanne? Na farko present tense yana nufin, ko kuma misalin shi zai zama "I am cooking food", ma'ana a halin yanzu ina cikin girki. Idan kuma muka zo wurin past tense, muna nufin, muna so mu ce mun gama ko kuma mun yi abun a lokacin da ya wuce a baya, sai mu ce "We cooked food." Idan muka zo muka bi future tense kuma, za mu yi ƙoƙari ne mu yi bayani akan abun da zai zo ya faru a gaba. Za mu iya cewa "I will cook food." To Bisa kasuwansu ukun nan, kada ka manta kowanne daga cikinsu yana da ‘ya'ya huɗu. Ma'ana wannan yana da simple, akwai continuous, akwai perfect continuous, akwai perfect, akwai perfect continuous. Haka na biyu ma wannan ya rabu simple, continuous, perfect, sannan perfect continuous. Sannan wannan ya kasu shi ma guda huɗu. Kuma kowanne da ma'anarsu, kuma kowanne da ma'anan shi. Ba kowanne yake hawan wurin wani ba ya yi nufin abu wanda ya kama da haka. To, mu yanzu damuwanmu ba waɗannan ba ne, za mu zo mu koyi wannan a darussanmu na aji huɗu ko uku. Abin da za mu koya shi ne su waɗannan ɗin kaɗai ma mu ɗan yi gabatarwa a kansu mu fahimci yadda suke aiki. Misali yanzu za mu fara da present tense. Idan aka ce present tense, ana nufin tense ne wanda yake nufin a halin yanzu, ma'ana present ɗin nan na nufin halin yanzu. Present tense yana nufin tense ɗin da yake nuna aiki na verb a halin da ake ciki. Misali muka ce akwai I am, misali muka ce cooking, ma'ana ina cikin yin girki a halin yanzu. Wannan present tense ne, sai dai a cikin present tense ɗin ma ana gaya mishi present continuous. To, sannan abu na gaba shi ne misali za mu ƙara maimaita ko kuma ba da misali bibbiyu. Sai mu ce he is coming, ma'ana yana zuwa. To, mun fahimci he is coming na yana cikin zuwa, I am coming tana cikin zuwa. Za mu je kan past. Idan aka ce past ana nufin a lokacin da ya wuce, ma'ana zan iya cewa I washed my clothes. I washed my clothes yesterday ko wani abun da ya kama da haka, wanda yake nufin na wanke suturata. Abun da ke faruwa a nan shi ne wannan na nufin a lokacin da ya dace, a lokacin da ya wuce. Yana nufi ne akan jiya. Misali idan muka ƙara misali muka ce yesterday, ma'ana ya yi wannan wanki ɗin jiya. To, ba wai kana cikin wanki a halin yanzu ba ne. Misali idan ce I am washing right now, ma'ana ina cikin wanki yanzu. Amma idan ka ce I washed, mun ƙara ed ɗin nan da kake gani ya juya kalmar tana nufin a lokacin da ya wuce. To, misali na gaba shi ne I worked there, ma'ana na yi aiki a can. Abun da ke nufi shi ne ka yi aiki ne amma a lokacin da ya wuce ko ya gabata. Me ya kawo wannan? Ƙarin ed ne. A gurguje bari mu ɗauki future. Future yana magana akan a lokacin da zai zo. Don haka zan iya cewa I will teach you English. Bari in sa abbreviation in tsaida shi haka. I will teach you English. Me nake nufi? Zan koyar da kai English. To, Idan ka ce "I teach you English", yana matsayin a wani tense ne daban. Amma nan sa will ɗin da ka ganin nan, shi ya sa gaba ɗaya jimlar ta zama a lokacin da zai zo a gaba ne. Ma'ana yana matsayin ɗaukan abun daga nan a kai shi gaba. Misali, I will come, zan zo. I can come, zan iya zuwa. Amma idan na ce I will, yana nufin zani, ma'ana ka yi niyyan yin wani abu. Domin mu fahimta, domin mu gane, zan ba da misali ɗaya sai ya zama na ƙarshe. I will build, misali in ce build a house. Ma'ana I will build a house. Zan in ce gina shine build a house, gida. Idan muka lura, na farko present yana nufin ina cikin yi, sannan past yana nufin na yi a lokacin da ya wuce, wannan ma haka, sannan future yana nufin za a yi ne a gaba. Me bambancin ko kuma ya zan yi in gane su shine, idan muka duba a wurin present akwai am a jimlar farko, sannan akwai is a ta biyu. Amma a wurin past babu wannan am ko sauransu nan, sai dai kalaman da suke zuwa su zo da ed ne. Idan ba mu manta ba na misali present ɗin shi kuma zai zo da ing dukansu. To in mun zo ƙarshe kuma za mu ga an sa will. Ma'ana sa will da za ka gani koyaushe yana ƙoƙarin maka bayani abun akan future ne. Shin ka fahimci yadda muka koyar? Akwai rubutun da kake so a gyara? Wataƙila za ka ce wannan, bari mu ce HOUS sannan E shine house, gida. To, wannan zai zama mana ƙarshen darasi na darasi na J3 shine an ce lesson 3 in ba na ɓata ba. Class 1. Idan kana fahimtar darussan nan, kakan iya jona mu ta wasu ta amfani da number da muke bayarwa 081 28 14 18 16. Wannan a taƙaice shine darasi ko kuma in ce darasi na uku na 'yan aji ɗaya. Fatan za mu fahimci wannan darasi ɗin, sannan a gaba za mu ɗora a kan inda muka tsaya, inda za mu yi bayani a kan wasu abubuwan da suka shafi darasi na aji ɗaya. Mun gode sosai, sai mu sake haɗuwa a wani lokaci ɗin darasi.